Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna masu jinjina godiya ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna tuba zuwa gare shi daga sharrin kawukanmu, kuma muna neman tsarin Allah daga munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah maɗaukin sarki ya shiryar da shi, to ba ka taɓa samun mai ɓatar da shi. Haka nan duk wanda Allah ya ɓatar, ya rubuta masa ɓacewa, to ba ka taɓa sama masa masoyi ne zai shiryar da shi. Ina mai shaida cewa babu abu da suke face Allah shi kaɗai, babu ba shi da abokin tarayya. Kuma ina mai shaida cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah kuma manzansa. Baya kan uwa musulmi, yau 14 ga watan 7, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birni garin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya. Wato taken hutuba ko kuma maudu'inmu na hutuba a yau, za mu yi bayani ne akan wato mahimmanci aƙida, mahimmanci musulmi ya rayu da aƙida, ingantacciyar aƙida, da kuma mahimmanci aƙidan kanta a rayuwar musulmi. Mahimmanci aƙidan kanta a rayuwar musulmi. Saboda shi babin aƙida wato abu ne wanda yake yawanci al'umma ana sakaci da shi. Wani ma da za ka tambaye shi me yake da aƙida ma bai sani ba, kawai ni dai musulmi ne. Kuma daga cikin mahimmanci aƙida, abin da ya sa ya zama dole abin da ya shafi al'amar aƙida, dole ne malamai su yi ta maimaitawa, ana maimaitawa, ana maimaitawa. Daga ciki ba don komai ba saboda ka rayu a wannan tafarki. Tunda Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa za su kasu kashi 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 har 73 ko? Yace kuma dukkansu wuta za su tafi sai dai kashi ɗaya. To kaga kenan da muhimmanci ka san waɗannan kashi ɗayan su wane ne su. Waɗannan da ya ce al'ummansa, ai suna da'awar musulmai ne. Kila ma suna sallah da kake sallah, suna cewa la ilaha illa da kake faɗi, amma kuma ta duk wuta za su tafi sai dai kashi ɗaya. Ashe aƙida na da muhimmanci. Ka san da wani aƙida kake rayuwa. Shin aƙida waɗannan ne da Annabi ya ce za su bi tafarkinsa su kai aljanna, ko kuma ɗaya daga cikin kashi 72 ɗin nan ne? To shi yasa maudu'in aƙida, yan uwa musulmi, na da muhimmanci musulmi ya san wato wani irin aƙida yake rayuwa a kansa, kuma muhimmanci ita kanta aƙida a rayuwar musulmi. A ita aƙida ingantacciya, uwa musulmi, aƙida ingantacciya wato shine tushen da ke sanya addini ya zamanto ya kafu. Addinin mutum bai taɓa zamanto kafaffe wato addini ba, tsayayyen addini, in ba shi da aƙida ingantacciya. Duk sallanka, duk azuminka, duk zuwa umuranka, duk zuwa aiki hajjinka, idan matsalanka kana da matsalar aƙida, to addininka bai tsayu ba. Sa'annan ba ma addini kaɗai ba, hatta ayyukan da mutum yake matsayin shi na musulmi yana buƙata karɓa ayyukansa. Ayyuka ba su karɓuwa sai da ingantacciyar aƙida. Allah Ubangiji, Allah maɗauki sarki na cewa, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." Allah ce duk wanda yake fatan gamuwa da Allah subhanahu wata'ala, to yayi aiki mai kyau, yayi aiki mai kyau. Kuma aikin nan fa ko da ya yi shi da kyau, in dai ya haɗa Allah da wani ko ya yi shirka da Allah, to Allah zai ɓarar da wani aikin. Sai ce, "Falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." A wani aya Allah ta'ala yana cewa, "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin." Allah ce haƙiƙa mun wahayi zuwa gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun yi wahayi zuwa gare ka Kuma haka na mun wahayi zuwa ga annabawan da suka zo kafin kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ne wallahi da za ka yi shirka, da za ka yi shirka, Allah ya ce ayyukanka gabaki ɗaya sai na ɓata shi. Da za ka yi shirka, Allah ya ce ayyukanka gaba ɗaya zai ɓace, kuma za ka zama cikin masu hasara. Ka duba wanda ake faɗa wani maganan, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wa za a riga mawa? Kai wane ne? Ashe kenan ya kamata ka bibi wannan zance da Allah yake cewa la in ashrakta, in kai shirka, to ka tsaya da kyau mu ce bibi mai ma'anar shirka, wanda a galabiyar aƙidun yau da ke fetsowa da ke tasowa yau da kai shirka ne a cikinsu gaba ɗaya, yawancinsu shirke-shirke da kawai. Saboda haka abin nufi da aƙida ingantacciyar wa musulmi shine aƙida, wato abin da Ahlus sunna mabiya tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ƙudurce da shi. Domin aka ce Ahlus sunna ma'ana masu bin tafarkin Annabi. Sunna means path, hanya. Wanda aƙidar su wato shine musuluncin da Allah ya yarda da shi, addini da Allah ya yarda ya zama to addini a wurinsa shine addini da aka rayu, wanda ya rayu akan aƙida na Ahlus sunna wal jama'a, waɗanda manzo Allah ya karantar, su ma suka karantar na bayansu. Waɗannan ƙarni ƙarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman ya magana a kansu, ya ce khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Yace the best of generation, wato mafi alkhairin ƙarni shine ƙarni na, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan wanda suka biyo bayan su, sa'an nan wanda suka biyo bayan su, kusan ƙarni uku. To ka rayu, mutum ya rayu akan abin da suka rayu a kansa shine ingantaccen aƙida. Sahabbai ne da tabi'ai wanda suka biyo bayan sahabbai, ɗaliban sahabbai, da kuma tabi'u tabi'in da wanda suka biyo bayan su ma ɗaliban sahabbai. Ka rayu akan abin da suka rayu a kansa, ka kudurta abin da suke kudurce, wato suke kudurce wato a kansa. To wannan shine fa kai riko da aqida ingantacciya. Duk wani malami ko wane ne shi ya kawo maka wani abu ba daga cikin abin da waɗannan mutane suka rayu da shi ba, wallahi ka watsar da shi. Saboda Annabi ya riga ba da lamun, ya ba da assurance, duk abin da waɗannan ƙarni suka rayu a kansa ka bi shi, baka da matsala. Mu za ba da wannan pass ɗin ce khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum, sana wanda suka biyo bayan su, sana wanda suka biyo bayan su. Saboda a mutum babu yadda za a ce mutum ya rayu ba shi da wani abin da ke kudurtawa cikin zuciyarsa. Dole akwai abin da kake kudurtawa game da Allah, akwai abin da ke kudurtawa cikin zuciyanka game da Alkur'ani. Akwai masu ganin cewa Kur'ani na bai cika ba, akwai masu ganin cewa a cikin sahabban manzo Allah ba akwai wanda suka ɓoye waɗansu ayoyin Alkur'ani, akwai wanda suke da wani ƙudurin. Kai akwai masu ƙudurin cewa ma waɗansu cikin malaman sun fi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ƙudur ne, shine aqidan. Aqidan na nan iri daban-daban daban-daban, kuma sai kare fetsowa suke yi. Akwai masu aqidan zage sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da kafirta su, ɗan Shi'a ko? Akwai masu aqidan kafirta mata Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha. Saboda haka yan uwa musulmi, aqida ingantacce irin ta musulunci wallahi shine hanya kadai da mutum zai tsira da shi, ko ta dalilin sai tsira daga azaban Allah subhanahu wata'ala. Kuma wani aqidan shi kadai ne yake inganta alaƙan bawa da mahalicinsa. Kuma wani aqidan fahimtar shi da karantar shi, shi kaɗai yake kare musulmi daga ya faɗa cikin ɓarna da sauran aƙidu da sauran tunane-tunane. Domin idan mutum ya misin hanya, bai kama tafarkin aƙida, bai kama aƙida irin na manzo ba da sahabansa da tabi'un, to the next shine zai faɗa a tafarkin karkatattu.
Sai ka ga mutum a ta buga da shi, ana fama da shi, bai taɓa zamanto ya kawo alkhairi cikin al'umma. A cikin wayannan wato points ɗin da za mu kawo, wato za mu ƙara fahimtar mahimmanci aƙida kamar haka. Na farko, dukkan annabawa gabaki ɗaya, fara daga Annabi Nuh alaihi salam zuwa ƙarshen su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukkaninsu gabaki ɗaya suna yin kira ne zuwa ga wannan aƙida, suna kira ne zuwa ga wannan aƙida wanda take ingantacciya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ce babu wani annabi da za mu turo kafin ka face sai mun wahayi zuwa gare shi cewa me ya faɗa wa mutane, ya isar, babu wani abin bauta da gaskiya face ni, in ji Allah, sani kuma su bauta min ne kaɗai, kada su shirka da ni. A wani aya Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, a cikin kowace al'umma sai da muka aika da manzo. Me suke faɗi? An i'budullaha wajtanibu tagut. Wa'azin da suke ta yi shine a bauta ma Allah, a nisanci dagutu, a bauta ma Allah kaɗai, a nemi taimako Allah kaɗai, a nemi agajin Allah kaɗai, a nisanci duk wani abin da ba Allah ba. Duk wani mutum da ake neman agajinsa ko ake neman taimakonsa ko ake neman wato ya kawo ɗauki banda Allah, to na yawan mutum ya zama ɗagutu. To Allah ya ka gaya musu an i'budullaha wajtanibu taghut. Wato aqida ingantacciya, uwa musulmi, na daga cikin aqida ingantacce shi na kaɗaita Allah wato wajen uluhiyansa, wato ka yadda cewa Allah kaɗai shine abin bauta, ba shi da abokin tarayya, babu wani mai kama da Allah subhanahu wata'ala. Kada ka kuskura ka je gaban wani kana neman taimako ko neman agaji, ko ka sa a zuciyarka cewa akwai wani kuma bayan Allah da zai iya agaza maka. A'a, to idan mutum ya yi haka, ka rayu kenan ko kana rayuwa akan shirka, ba ka rayuwa akan aƙida ingantacciya. To yana daga cikin aƙida ingantacciya mutum ya rayu ya zama ta cewa Allah kaɗai shi zai je nemi taimakonsa ko neman agajinsa, wanda wannan dama shine gayar da Allah ya sa ya halice mu. Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halice mutum da aljani ba face dan su bauta mini, bauta wa Allah kaɗai, neman taimakonsa shi kaɗai. Sannan kuma yana daga cikin muhimmancin wani aƙida wa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓan aiki. In ka ga Allah ya karɓi aikin bawansa, to aikin nan ya gina shi ne akan tauhidi, ya gina shi akan tauhidi tsantsa. Domin duk wani aikin da mutum bai gina shi akan tauhidi kaɗai ta Allah ba, to wannan aiki a wajen Allah ba karɓaɓɓe ba ne. Saboda haka da tauhidi aiki yake zama cikakke. Idan aka rasa tauhidi, to aiki kuma bai zama cikakke a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuma na daga cikin mahimmancin wannan aƙida, wato aƙidan nan fa shine abin da ke tsiratar da mutum a lahira tun daga shiga cikin kabari. Idan aƙida na da matsala, to tun daga shigan kabari mutum zai fara ɗanɗana ƙudarsa. Saboda mai tambayoyin da za maka a cikin kabari yana da haka da aƙida. Za a tambaye kamar rabbuk, wane ne Ubangijinka? Kafin ka iya ba da amsa Allah shine Ubangijinka, sai ka zama to tsaftatacce, Allah nan kaɗai kake bauta mawa, ba ka shirka, ba ka neman agajin wani, ba ka zuwa ka durƙusa a gaban wani wai da nufi ya taimaka ma ko ya agaza ma. Sai an tabbatar wannan gaba tsaftatacce ke tsakaninka da mahalicinka kafin mutum ya iya ba da amsa ya ce rabbi Allah. Saboda a galabiya yau mutane an shiga al'amarin shirke-shirke, har ma wasu sun mai da shi addini. Wasu ma suna ganin ba ka iya rayuwa dole kana da ɗan tsubbu, ba ka iya rayuwa dole kana da wani can gefe na ma wai harkar tsubbanci ko sihiri.
Kaga mutum rayuwarsa gabaki ɗaya ya alaƙanta da shigowa ga ɗan adam. In yana neman wani abu sai an bashi, sai an ce yayi kafin yayi, sai an gaya masa akwai sa'a ko ba sa'a. Ko kuma kulle yana sallah, kulle yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana nuna wa Allah cewa Allah kadai, kai kadai nake bauta mawa, kuma kai kadai nake neman taimakonka. Amma yana gama faɗin haka yana fita zai kuma harkar shirka. To ibtida'an shi tun daga shigan kabari kafin mutum ya iya cewa rabbi Allah a wannan wajen, sai mutum ya zama to tsantsan yana da tauhidi. Za a tambaye ka wa madinuk, menene addininka? Shi ma sai an tabbatar da cewa musuluncin kake practicing, musuluncin kake yi tsantsa, ba kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje ba, kafin ka iya cewa addininka shine musulunci. A tambaye ka wane ne annabinka, shi ma kafin ka iya cewa annabi ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma sai ka zamanto mai bin sunnansa tsau da kafa, sau da kafa. Rayuwar manzo Allah ka san shi, kana koyi da shi, ko kuma a'a ka aje karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam a karan kanka, ka ɗauko karantarwar Yahudawa a cikin iyalanka. Tsarin Yahudawa shi yake burge ka, ba tsarin musulunci ba, ba tsarin annabi ba. Duk sai an duba an gani, ya ka zama to cikakke mai bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka gan kenan ashe aqida har lahira, lahiran ma kafin a je ainihin uwa uban shine gobe kiyama, tun daga cikin kabari mutum zai fara ganin muhimmanci aqida in dai akan shi ya rayu. Amma mutum bai rayu a kansa ba, to wallahi tun daga cikin nan mutum zai fara daddar kudarsa. Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah maɗaukakin sarki ya haramta wuta, ma'ana wuta ba zai ci duk mutumin da ya ce la ilaha illallah. Amma malamai sai suka yi bayani, tabbas duk wanda ce la ilaha illallah Allah ya haramta wuta ya taɓa shi. Amma shin la ilaha illallah ɗin nan ba shi da sharuɗai? Yana da sharuɗai kafin ya zama to cikakke. La ilaha illallah ɗin nan yana da nawaqid, yana da abubuwan da ke warware shi. Sai ka san ababen da ke warware su ka nisance shi. Domin wani na cewa la ilaha illallah amma tuntun ya warware ta bai sani ba, saboda jahiltansa, baya karatu, baya neman sani, kawai dai la ilaha illallah ake maimaitawa. Kana cewa la ilaha illallah baka san sharuɗansa ba, shi ma akwai matsala. Malamai suka ce sharuɗan la ilaha illallah ɗin nan kamar makulli ne, a baka makulli ka buɗe ƙofa, amma makullin na duk haƙurinsa sun karye, zai buɗe kwaɗo ko zai buɗe ƙofan? Bayan zai buɗe wani ƙofan. In ka samu la ilaha illallah ka samu makullin zuwa aljanna. Amma kuma sharuɗan nan shine haƙuran da zai kai ka aljanna. Amma in baka san sharuɗan ba, ya sharuɗan la ilaha illallah, menene la ilaha illallah ya ƙumsa, baka tsaya ka karance shi ba, baka je makaranta ba, baka koya ba, kawai kai harkar neman kuɗi ne kawai rayuwarka gaba ɗaya. Daga ina kake neman duniya, ina za ka neman duniya, ka kwanta shi kake tunani, ka tashi ne farko a zuciyanka, baka damu ka san lahiranka ba. Inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illa Allah. Amma sai annabi ce me? Yabtaghi bi dhalika wajha Allah, yabtaghi bi dhalika wajha Allah, yana neman yardan Allah da shi. Ta yaya za ka san me yardan Allah? Sai ka tattara wa'annan sharuɗan da aka ce, ka san wa'annan nawaƙid ɗin kafin ka tabbatar cewa yes, ka nemi yardan Allah da shi. Amma ba haka ba, mu ce kwana maimaita kalmar nan ba zai amfane shi ba, iyazu billah. Haka nan kuma daga cikin muhimmancin wato aqida ya uwa musulmi, mutum ɗan adam ba zai taɓa samun farin ciki a rayuwarsa ba muddin wato bai rayu akan aƙida ingantaccen aƙida ba. Saboda farin ciki da walwala musamman na zuciya ana samun shi ne ta hanyar sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya san Allah, cikakken sanin Allah ta hanyar karantar tauhidi da kuma sanin aƙida, to za ka samu wannan mutumin Allah subhanahu wa ta'ala zai zubo masa Ko kuma zai zuba masa natsuwa, ba zai rayu rayuwa na kunci ba, zai samu wato kwanci hankali a rayuwarsa. Sani kuma yana daga cikin wato muhimmanci na sani aƙida ingantacce, wato aƙida mutum ya rayu a kansa hanya ce babba da ke sa mutum ya samu nasara a rayuwarsa, nasara a rayuwarsa na duniya da kuma lahira. Wato za ka samu Allah maɗaukin sarki zai inga ɗaura ka akan maƙiya. Babu wani ɗan adam ko wani mahaluki da zai razana ka saboda shirkansa. Za ka samu Allah kuma maɗaukin sarki zai dinga ɗaura ka akan maƙiya. Duk inda ka sa ƙafa za ga Allah na baka nasara, ko da ku mutane maƙiyan Allah sun ƙi. A wannan ne malamai suke kawo wani hadisi, Maki sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato waɗansu mutane cikin al'ummansa ba za su gushe ba, Allah zai dinga taimakon su akan gaskiya, Allah zai dinga taimaka musu, yana goya musu baya, cutarwa mai cutarwa ba zai taɓa samun su ba har al'amarin Allah ya zo suna kan haka. Suwa wa'annan mutanen? Sai manzo su ne mutanen da suka rayu akan tafarki na. Duk barazanan mai barazana, muddin ka riƙe tafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe aqida ingantacce, zaka samu kai Allah subhanahu zai inga tsallakar da kai. Saboda muhimmancin wannan aqida wa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka bayan Allah ya turo shi, sai da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi shekara ɗaya kusan 13 babu abin da ake karantarwa face aqida. Ba ma fara wajabta abubuwa ba, a'a, kawai manzo sallallahu alaihi wasallam yana dasa musu aqida, su san Allah, su fahimci wane ne Allah ma, su fahimci dokokin Allah subhanahu wataala. Yana dasa su akan haka. Ya ɗauki lokaci mai tsawon gaske, sai da aka koma garin Madina, daga nan ne fa aka fara saukar da shari'o'i, aka fara saukar da dokoki. Amma garin Makka tsawon shekarun nan da kuke gani duka, wato 90% ɗinsa annabi na dasa al'ummansa ne da kuma sahabai akan aƙida. Wannan ne yasa wa'annan sahabai suka rayu rayuwa mai kyau, rayuwa na sanin girman Allah da darajar Allah subhanahu wata'ala, har ya zama cewa sai wa musulunci hidima, wanda ni da kai yau albarkacin su ne muka samu musulunci, saboda annabi ya riga ya kafa su a ƙa'ida ingantacciya. Kuma annabi yake cewa kuma duk wanda yake sai rayuwa mai kyau, ya practice addinin da kyau da kamata, ya bi tafarki waɗannan sahabbai da wanda suka biyo bayan su. Za mu ƙara fahimtar wato mahimmancin wannan aƙida da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyar da sahabbansa akan son Allah subhanahu wata'ala da kuma son bin tafarkin Allah subhanahu wata'ala, wanda haka ɗin ya haifar musu da cin nasara a cikin duk wani yaƙoƙin da suka sa a gaba. Zaga su ‘yan kaɗan ne, ba taɓa yaƙin da aka ce gashi yau musulmai sun fi kafirai yawa ba, kusan babu wani yaƙi a tarihin musulunci. To amma da mai Allah ke ɗora su akan kafirai, to za ka samu saboda menene? Wannan aƙida da suka riƙe da kuma alaƙansu da Allah subhanahu wa ta'ala. To ‘yan uwa musulmi, idan mutum ya zamanto ya rasa aƙida, wanda ya zamanto aƙidan nan ya rasa shi ko ya ɓatar da shi bai ba da himma ba, to akwai ababai da dama da za su ga bijiro masa. Wanda na farko, idan mutum ya zamanto ya ɓatar da aƙida bai ba shi muhimmanci ba, to za ka samu rayuwar mutum rayuwa ne kullum cikin kunci da damuwa, rayuwa ne kullum cikin kunci da damuwa. Za ka samu zuciyarsa kullum babu natsuwa, Allah zai haramta masa natsuwa saboda ya bijire ma aqida, ya bijire ma tafarki Allah subhanahu wataala. Shine Allah ke cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Allah ce duk mutumin da ya kau da kai daga ambatona, Ya kau da kai daga Alkur'ani, ya kau da kai daga karantar manzo sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya ce wannan kam zai wani irin rayuwa, rayuwa na kunci. Ko da ku kana ganin shi a zahiri ba wani kai shi jin daɗi, ba wani kai shi hawan mota mai tsada, gida mafi tsada, kaya mafi tsada, amma kauce ma Allah da yayi da kuma aqida ingantacce, to za ka sami cikin damuwa ke da kunci. Wanda ya saki Allah subhanahu wataala, ya saki aqida, to za ka same shi babu wanda ya kai shi kunci da rashin natsuwa. To yanzu baka ganin mutumin da ya sa harkan bokanci a gaba, yana ganin bai iya rayuwa sai da bokaye ko da yan tsubu ko da yan duba, to za ka sami shi kullum cikin tashi hankali yake. Domin su karan kansu bokayen ba za su ƙyale shi ba, hanyar ci abincin su ne. In suna ganin sun warware masa matsalar nan gefe, za su ce to akwai wani ɓangare kaza ba, mun gama da ɓangaren ofis, to akwai ɓangaren kasuwanci, yana ɗan kasuwa ne. Ko a ce mun gama da ɓangare kaza, akwai ɓangare kuma iyalanka ko ɓangare abokananka, sai su ɗumautar da mutum gaba ki ɗaya. Don bai riƙe Allah ba, ya riƙe wasu, to sai ka samu bashi da kwanciyar hankali. Kullum fargaba yake, wani kallonsa zai yi sai dinga tunanin a wannan kallon kuma fa ƙara zai ji kawai inda yake zaune, ko tafiya wani abu ya ji kamar za a kawo masa hari ne, ka ji gabansa na faɗuwa. Kai kaɗan gare wani ya shiga ɗakinsa, to akwai bamban tashi hankali. Wani tsuntsu ya ɗan kuskure bi ta gaban shi, to akwai matsala. Sai ga ya ɗimoce gaba ki ɗaya saboda ba shi da menene, ba shi ingantaccen aƙida. Sai kuma idan aƙidan nan ya zama to mutum ya rasa shi, to mutum zaka ga zai rayu rayuwa na ananiya, shi kawai maslahan kansa, maslahan kansa ne kawai ya sani. In dai shi zai tsira zai samu abin da yake so, bai damu har da mutane za su shiga ciki ba. To wannan alama ne na mummuna aƙida tare da mutum, ko kuma ba shi da aƙida ingantacce. Sannan kuma idan aka rasa aƙida cikin al'umma, to za ka samu cewa jarima, wato alfasha da barna zai dinga ƙara faɗaɗa ne a cikin al'umma. Kowa zai dinga aikata abin da ya ga dama, kowa zai fito ya faɗi abin da ya ga dama, ba kunyan Allah, ba kunyan ma mutane. Yau ka duba 'yan haƙiƙanin da suka fito, amma suke maimaitawa masu yi aƙidan aƙiƙa. Wai yanzu ma in mutum ya kai wani marhala, wai in mutum ya kai marhala menene talbiyatul azkar, in ka kai wannan matsayin kama daina sallah ma kawai, ba ma ka dinga sallah ba, ba sai ka dinga azumi ba, ɓata lokaci ne kawai. Ka wani rank in kai maka ɓatan kalauci ma za ka shiga aljanna. Kuma in ka kai wannan marhalan, idan wani ɗan haƙiƙa ne, wani ma ɗan haƙiƙa ne, kowa na da dama ya nemi matan kowa ya kwanta da ita. Duk ga suna yaɗa shi, ba kunya Allah malam. Mutum ya fito ya kira sunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zage ta, Nana Aisha, ya kira sunan Sayyidina Abubakar sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kira sunan Umar, ya tsine musu, ya zage su, ya kafirta su. Gashi wani abu sun fara fito da suna shi ɓoye a ɓoye, amma suna fito da shi a fili. Har yanzu ma a tsakaninsu ma in kai baka fito da shi ba, su tsakanin suna ganin su munafiki ne mutum a tsakaninsu. Gashi ana ta bayyana shi, babu kunyan Allah subhanahu wata'ala. Wai har yanzu ma irin waɗannan mutanen, waɗannan karnukan mutanen, waɗannan tsinannun da za su fito ba su je kunyan Allah, waɗannan da suka musulunci hidima, su fito a zage su, a tsine musu, kuma wai a samu wani malami wai dan ya ji Iran ya dawo har ya zo mai yana fifita su akan ƙasar Saudiya, yana fifita su akan ƙasar Saudiya, yana ce wai 'yan shi'an na wai sun fi kowa iya siyasa, sun fi kowa iya siyasa. In kana son wanda iya siyasa na duniya ka same su. A za ana condemning ƙasar musulunci Saudiya, wai kai kuma kai malamin sunna kana karantar da sunna ta ina? Wanda yake tsine ma sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da kai kake ikirarin kana son su, wanda yake tsine ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun bayyana aqidar su gashi a littafansu suna karantar da ɗalibansu.
Matar annabinka da kake ikirari da shi kai, wanda yau duk wanda ya zagi matan manzo sallallahu alaihi wasallam, wa yake zagi kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wai a samu wani malami ya fito wanda ya je Iran ya dawo, an girmama shi, an ba shi girma, ya zo yana faɗi bainar jama'a, yana fifita wannan matsayin mutane akan ƙasar Saudiya. Wai saboda Saudiya yayi yanzu an fara ƙwallo, ana rawa, ana kiɗe-kiɗe, ana rawa, ana kiɗe-kiɗe, shi ne za ka kwatanta su da waɗannan karnuka masu tsine wa sabon manzo sallallahu alaihi wasallam, haka fito na fifita su. Saboda Allah ya wa musulmi, ta yaya al'umma za ta ganin wannan ƙasan da a duk duniya an shaida musu masu riƙe shari'ar Allah? Ka gaya mu wani ƙasa ne a yau da suka rubuta a rubuce, suka yi signing da shari'ar Allah za su yi aiki, in ba wani ƙasan ba masu aiki da dokokin Allah subhanahu wataala. In kana ikirarin a Saudiya ana kiɗi, a Saudiya ana rere-rere, a Saudiya ana ƙwallo, ka gaya mu zamanin manzo Allah ba sabon Allah? Ba taɓa kama mazinaci a zamanin manzo Allah ban jefe ta ba?
Kuma su ma suna mutu'a, malam.
Kuma a Iran din ba mutu'a ne, wanda shi a wurin su ma ibada ne, akan titi kai zina da mace, ka ba ta kuɗi ɗan kaɗan kai lalata da ita, kuma aka mai da shi ibada.
Kuma suna kashe malaman sunna.
Wani al'amarin ya girma mai uwa musulmi, kuma dole malaman mu su tashi ga irin waɗannan malamai masu ƙoƙarin wato kashe wato hasken musulunci da kuma hasken ganin ƙasar nan, darajar ƙasa na zukata mutane. Wala dole a tsaya musu raddi, kuma karanta da al'umma, karanta da ɗalibai ainihin haƙiƙanin gaskiya, a karanta da hanyar haƙiƙanin gaskiya. Wallahi ba za mu taɓa yadda ba, mun san ba inda ba samu kurakurai, amma mu wannan ƙasa a wajenmu, wannan ƙasa a wajenmu, wallahi muna girmama ta, mu muna ba ta girmanta, ko ba komai nan wahayi ya fara sauka, matattarin alkur'ani. Wai ka ce ai su suna kiɗe-kiɗe, suna rawa, suna kaza. Ba gwara ka haifi mai rawa ba, ka haifi ɗan ƙwallo, da ka haifi wanda ɗin zagin sabon manzo sallallahu alaihi wasallam ba? Wanne ne fi a wurin ka aka tambaye ka? Amma dan ka ji an girmama ka, dan ka yi rawani an girmama ka, an baka girma, ka zo kana fetsa wa mutane mummuna aƙida. Wai kuma wanda suke zaune su ma suna takabbara saboda jahilcin jahilai, su kawai 'yan amsan shata ne kawai, ba za a tsaya a gya mutum gaskiyan da ya kamata ba. Wato wani abu ne ake fakewa da shi wanda a hankali za a zo a gane, a hankali za a zo a gane. A gaban ɗalibai kuma ka ce wai ɗan ahalu sunan na masu salafiya, masu cewa sun ajiye gemu, suna yawo da menene da asuwaki, suna ɗan wando, a cikin su ake samu munafukai. Kana wanke shi'a, kana ɓata ƴan uwanka sunna. Dole a tume ka cewa kai ma ka kwankwaɗi aƙidan ne, ka dawo shi ƙasan nan, kana suka fetsa wa mutane. Ɗan uwa musulmi, dole mu koma mu koyi aƙida. Aƙida da fahimtar shi da sanin madaran zaƙin da ke cikinsa da hatsarin da ke cikin mutum kada karanci aƙidar musulunci, ba a irin nan gurin kaɗai za a yi faɗin shi ba gaba ɗaya, sai an je makaranta. Wallahi sai an je makaranta, an zauna a gaban malamai da littattafai ka fahimci addininka. In ba haka ba, mutum zai rayuwa ne kawai yana ganin shi musulmi, amma tuntuni ya fita musulunci bai sani ba. Tuntuni a ce kai baka ji a zuciyanka wanda yake zagin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ibada ne ma zagin sahabban manzo Allah a wurinsu, ibada ne ma a fito a tsina mana na Aisha a wurinsu. Kai har ma suna cewa ka zo na kana cewa ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya fi ka karanta alkur'ani, ka sauke alkur'ani so 1000 irin saukan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina cikin littafansu irin saukan annabi. Me yake nuna kenan? Ka ga me wani ke nufi? To wai waɗannan mutane za ka zo ka fifita sunna, ka fifita su akan sunna manzo, mabiya sunna manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma kai kana da'awar kai ma mai bin sunna ne? Akwai alamar tambaya. Su ka yi uwa musulmi, aqida ingantacciya dole ne sai mun tsaya mun karance shi.
Mu tsaya mu karance shi da kyau, a je makaranta a koyi aƙida. Kuma malamanmu a makaranta dole ne yanzu yaranmu a fara cusa musu aƙida. Wa'annan sahaban a cusa musu, a nuna musu su wane ne su da rayuwarsu, domin su girma da shi a zuciya. Domin abin yanzu kaɗan kaɗan yana dishewa, yana dishewa. Wani yaron bai iya baka tarihin waye Abubakar, bai sani ba, a suna ma ya sani. In ka ce masa malam ashiratun Bashir bil janna su wane ne, bai san su ba. Amma duk wani mawaƙi, duk wani mai rayar ya san sunayensu, kuma irin ayya suna rayuwa a gidanka, bal ma kila kai karan kanka ma baka sani ba. To wallahi dole mu koma mu karanci aqidar musulunci, mu karanci mu san tarihi wa'annan bayan Allah da suka yada wannan aqida kuma suka masa hidima. To da shine kadai Allah zai ƙara mana wato rahama kuma ya tausaya mana. Allah ta'ala muke roƙo ya samu dace. Saboda haka bayan Allah mu riƙe aqida da kyau, aqida ingantacciya mu riƙe shi da kyau, mu koye shi ne kamata, saboda shi kadai ne tsira duniya da lahira. In babu shi wallahi rayuwa ba za ta yi daɗi ba, kuma mutum ba zai samu sa'ada ba, kuma mutum zai mummunan cikawa saboda rashin aƙida. Allah ta'ala muke roƙo ya samu dace. A nan za mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.